Izalan Najeriya kafiri ne. Duk izalan Najeriya kafiri ne. Duk izalan Najeriya, Bala Lau kafiri ne. Kabiru Gombe kafiri ne. Pantami kafiri ne. Rigachikun kafiri ne. Jingir kafiri ne. Wanne kuma duk kafirai ne. In sun ce magana na ba daidai ba, su fito mana, ba sun ce sai karatu ba, su fito mu haɗu mana. Na kira sunansu individual, kafirai ne, sun yarda da gwamnati. Eh? Baffa Hotoro, ai shugaban kafirai ke. Dan ya ce mai democracy ba kafiri ba ne, dan mai yarda da democracy ba. Ba ka yarda da democracy ba, amma ka zaɓi a ce a yi democracy. Ka ku duba wannan fa, ba ka yarda da democracy ba, amma ka zaɓe shi ya je ya yi democracy. Ka yarda ko ka yarda ba? Aƙidan Hotoro ke. Kaga Hotoro kafiri ne. Kuma ka ce ba kafiri ba, ka fito. Ai za mu yi mukabala kwanan baya, 'yan tarika suka shiga, za su zo su rushe gidana. 'Yan sanda suka hana. 'Yan sanda suka hana, ai sun ce ni ne na hana. Da daddare an samu police report. Sai ba su
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya yi riƙo da hannayenmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, kama yanda muke gani, mun danna sautin wannan tsoho ɗan Boko Haram, wannan tsoho mai aƙida ta Boko Haram. Da yawa jama'a sun yi mamakin irin wannan katobara da wannan mutumin ya yi, da suka kalli fuskarsa, suka kalli shekarunsa. Sai mutane suke mamaki, ya za a yi a ce mutumin da yake da shekaru na irin wannan mutum, tsoho wanda ya doshi sama da shekara 80 a duniya, ya za a yi ya dinga wannan magana ta rashin lissafi, irin wannan magana wato ta wauta da rashin hankali da rashin hangen nesa da jahilci? Ya za a yi a ce wannan tsoho a waɗannan shekaru nasa amma yi wannan katobara? To wannan shine abin da ya sa mutane suke ta mamakin wato waɗannan maganganu manya-manya da suka fito daga bakin wannan mutum. Maganganu ne manya-manya masu haɗarin gaske, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tsawatar, ya ja kunne game da wannan lamari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Idza qala al-muslimu li akhihi ya kafir, faqad ba'a biha ahaduhuma, in kana kama qal, wa illa harat alaihi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan musulmi ya jefi ɗan uwansa musulmi da kalma ta kafirci, ka kalli ɗan uwanka musulmi ka ce masa ya kai arne, ya kai kafiri, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in kana kama qala wa illa harat alaihi. Idan da gaske ne ƙa'idoji na ilimi da hujjoji da dalilai na ƙur'ani da hadisi da ijma'in malaman musulunci sun tabbatar da kafircin wannan mutum da kake jifa da kalmar kafirci, to shikenan, saboda ya zama kalmar ba daga aljihunka ba ne, ya zama ba daga aljihunka ba ne, dalilai ne da hujjoji suka tabbatar. Amma idan ya zamana Son zuciya ne, wauta ce, rashin hankali ne, rashin lissafi ne, wata muguwar aƙida kake kai, ita ce take nuna maka cewa ‘yan uwanka musulmi arna ne. Idan wannan ne ya sa ka jefe shi da kafirci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce harat alai, to kalmar za ta yi ribas, za ta yi kwana, ta koma kan wannan wanda ya furta ta ɗin. To kun ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kansa ya nuna mana cewa jifan musulmi da kafirci ba ƙaramin abu ba ne, abu ne mai haɗarin gaske, yana buƙatar taka tsantsan, yana buƙatar ilimi da hujja da dalili. Amma 'yan Boko Haram tun daga kan shugabansu Muhammad Yusuf, wanda ya wallafa littafin Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina, a shafi na 54 cikin wannan littafi nasa ya tabbatar musu da wannan aƙidar. To har yau abin da suke wato karantarwa a junansu kenan, kuma abin da suke watsawa cikin al'umma kenan. Wannan magana ta Muhammad Yusuf da take shafi na 54 a cikin littafin Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina. Wannan aƙida suna ganin duk shugaban da yake aiki da demokaradiyya ba da shari'ar musulunci ba. Kun san shari'ar musulunci daban, demokaradiyya daban. Demokaradiyya kafirci ne, ba tsarin musulunci ba ne. Domin ma'anar demokaradiyya shine hukunci ba na Allah ba ne, na mutane ne. Idan ana so a gane giya halal ne ko haram ne, to demokaradiyya ta ce a tambayi mutane. Suka ce majority carry the vote, kamar yadda suke faɗa, wai mafi yawa su ne za su yi rinjaye. Idan aka zo ana tambayar giya haram ne ko halal ne, to kawai a yi a jefa ƙuri'a. Idan mafi yawa suka ce a bar giya halal, to shi kenan giya halal ce, za a rubuta a constitution shan giya ba laifi ba ne. To kaga a wajen demokaradiyya hukunci ba na Allah ba ne, ba na addini ba ne, ba a komawa ga Allah ko manzan Allah. Ita demokaradiyya ta ce a koma kawai a tambayi mutane abin da suka zaɓa, abin da suka ga dama shine addini, shine hukunci. To da haka demokaradiyya daban, musulunci daban. Ya kamata mu fahimci wannan, za mu zo daki-daki. To matsalar 'yan Boko Haram su Muhammad Yusuf da wannan tsohon da kuma matasan da suke tasowa yanzu su Muhammad bin Muhammad na Suleja, almajiran shi wannan tsohon ne wanda yake cewa Balalau arne ne, Jingir arne ne, Kabiru Gombe arne ne, Baffa Hotoro arne ne. Shi wannan tsohon da yaran nan na Suleja duka tafiyar ɗaya ce da Muhammad Yusuf. Tafiyar su ɗaya. Menene tafiyar tasu? Tafiyar su shine duk shugaban da ya yi aiki da constitution demokaradiyya, bai yi aiki da shari'ar musulunci ba, to su ƙaulan wahidan wannan shugaban arne ne kawai. Haka Muhammad Yusuf ya rubuta a cikin littafin Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina, shafi na 54, kamar yadda na faɗa. Haka wannan tsohon ya faɗa wanda yake cewa Balalau arne ne, Kabir Gombe arne ne. Haka shi ma wannan matasan nan da suka taso su Muhammad bin Muhammad mai huɗuba da takobi ɗin nan, wanda yake hawa kan mimbari da takobi ranar Juma'a. Duka fahimtar su ɗaya ce, shine duk lokacin da shugaba ya kuskura ya yi jagoranci ga wata gwamnatin da ba da shari'ar musulunci take hukunci ba, to wannan shugaba ya zama arne. Sannan kuma duk wanda ya yadda da shugabancinsa ko kuma bai kafirta shi ba, to shi ma ya zama arne. To kun ji ta inda Balalau ya zama arne, Kabiru Gombe ya zama arne, Jingir ya zama arne, kowa da kowa ya zama arne. Ya zama ba wanda ya rage a cikin musulunci sai wannan tsohon da shi da su mai huɗuba da takobi da kuma waɗancan da aka riga aka kashe su, su Muhammad Yusuf da su Shekau. Su kaɗai suka rage musulmi, saboda su ne kawai suke cewa duk wanda ya yi aiki da constitution arne ne. To jama'a, Za mu zo za mu ji ya lamarin yake a wajen Ahlus Sunna, da ilimi da hujja da dalilai ƙwarara masu gamsarwa. Insha Allahu ta'ala za mu tabbatar da wannan. Amma kafin nan jama'a, kafin nan na rubuta cewa amsa ga tsohon Boko Haram, haka na rubuta. To amma wani zai iya cewa kana da tabbas shi wannan tsohon yana da aƙidar cewa karatun boko haramun ne? In ka faɗi wannan sai in ce kai, amma ka yi sakarci, amma bana so da in gaya ma magana mai zafi. In ka faɗa haka, to gaskiya baka fahimci inda aka dosa ba. Idan muka ce Boko Haram, ba fa maganar karatun boko ake yi ba jama'a, da Allah mu gane wannan, kada mu nisa tun kafin mu je ko ina. In aka ce Boko Haram, muna maganar kawai duk wanda yake da aƙidar kafirta shugabanni saboda ba sa aiki da shari'ar musulunci. Duk wanda yake da aƙidar cewa duk shugaban da ya aiki da constitution, to wannan arne ne, waɗanda ma suka yadda da shi su ma arna ne. Duk wanda yake da wannan aƙidar jama'a, shi muke magana. Ɗan Boko Haram ne, ko da ko yana da PhD, kai ko profesa ne. Ba ma magana game da wai ya yadda da karatun boko ko bai yadda da karatun boko ba. Ai maganar yadda da karatun boko ko rashin yadda da karatun boko wani abu ne minus a tafiyar 'yan Boko Haram, ba wani abu ne mai mahimmanci ba. Abu mai mahimmanci a wajensu shine ka yadda cewa duk shugaban da baya aiki da shari'ar musulunci arne ne, kuma duk wanda ya yadda da shi arne ne. To kun ji ta inda Kabiru Gombe da Balalau da Jingir da waɗanda ya lasafta suka zama arna. Saboda mu ba ma tare da su cewa duk shugaban da baya aiki da shari'ar musulunci to a kafirta shi kai tsaye. Ahlus Sunna ba su yadda da wannan muguwar aƙidar ba. Za mu karanta wannan aƙida ce ta Khawarij, aƙida ce ta su Muhammad Yusuf, ga ta ya rubuta ta cikin littafinsa. Idan shugaba baya aiki da shari'ar musulunci, to zai iya zama arne, zai iya zama kuma wato bai kafirta ba, bai fita daga musulunci ba. Ko da baya aiki da shari'ar musulunci, ko da yana aiki da demokaradiyya, ko da yana aiki da constitution, akwai yanayin da ba za a iya kafirta shi ba. To kun ji abin da su ba su yadda ba. Wannan shine abin da Muhammad Yusuf bai yadda ba. Wannan shine abin da Shekau bai yadda ba. Wannan shine abin da wannan tsohon bai yadda ba. Wannan shine abin da waɗannan matasan masu huɗuba da takobi, shine abin da ba su yadda ba. A ce wai shugaba yana cikin tsarin demokaradiyya kuma a ce har yau bai kafirta ba, su har yanzu ba su yadda da wannan karatun ba. To wannan karatun kuma aƙida ce ta Ahlus Sunna mai mahimmancin gaske, wacce za mu biyo ta daki-daki, za mu karanta ta. Jama'a, kafin in fara bayani, bari in danna muku shi ma wannan yaron ku ji aƙidar daga bakinsa, yaron nan mai huɗuba da takobi, shi ma kun ji abin da yake cewa.
Yau inda shugabannin mu ma, yau shugabannin mu arna ne, mushrikai ne, azzalimai ne. Shi yasa ma muka ja layi da su, ba abin da ya damu da su. Wanda yan demokradiyya arna ne, azzalimai ne, mushrikai ne. Shi yasa idan ɗayan su ya mutu, haramun ne ka ce Allah ya masa rahama, ko da babanka ne, sai dai idan ya tuba.
Da haka idan ko babanka ne ya shiga demokaradiyya ko kansila ya yi, ko babanka ne in ya mutu haramun ne ka ce Allah ya ji kansa, saboda ya shiga tsarin demokaradiyya, arne ne, in ji wannan shashashan yaro sakarai mai huɗuba da takobi. Ya ce ko babanka ne in dai ya taɓa yin kansila ko ya taɓa shiga jam'iyya PDP ko APC ko ya taɓa zuwa ya dangwala ƙuri'a, to wannan arne ne, in ya mutu haramun ne ka ce Allah ya ji kansa. To bari ku ji Muhammad Yusuf shi ma.
Mun ce sallan ka ba kyau, mun ce azumin ka ba kyau, mun ce zakkan ka ba kyau, mun ce auren ka ba daidai ba, mun ce ƴaƴan ka ba daidai ba. Mun fa abin da muka ce, abin da Turawa suka kawo mana kafirci ne, mu watsar da shi, gashi a musulunci akwai. Dan mu zaka faɗa da mu? Menene naka muka taba? Me laifin mu dan Allah? Demokradiya fa muka ce, ba garin ku Maiduguri muka zaga ba, ba yaran ku Kanuri muka zaga ba, ba kayan ku ba, Ku ba, ba jama'ar ku ba, ba tafiyan ku ba, ba zaman ku ba, ba matan ku ba, 'ya'yan ku ba. Demokradiyyar da ya zo daga Amerika nan kafirci ne. Ƙwallo da ake yi ɓata tarbiyyar iyali ne. Abin da ake ba kyau, abin da muke yaƙa kenan. Waɗannan sojojin, sojojin ƙarya ne, ba addinin Musulunci suke karewa ba. 'Yan sandan nan 'yan sandan boge ne, ba addinin Musulunci suke karewa.
To, kun ji dai saƙon, duk saƙo ɗaya ne, cewa maganar da suke yi demokaradiyya kafirci ne, kuma duk wanda ya shiga arne ne. Kamar yadda wannan yaron ya faɗa mai huɗuba da takobi, shi ma Muhammad Yusuf ya faɗa. Ba ma wannan na bakinsa ba, ya rubuta a cikin littafinsa kamar yadda na faɗa. Littafi ne da shi guda, sunan littafin Hadhihi Aqidatuna wa Manhaju Da'watina, na shi Muhammad Yusuf, shugaban Boko Haram. A shafi na 54 daidai ya ce duk wanda ya shiga tsarin demokaradiyya, duk shugaban da ya ajiye Ƙur'ani da hadisi ya yi aiki da constitution, wannan arne ne, ba shi da alaƙa da musulunci ta kusa ko ta nesa. Kama yanda wannan tsohon ya fito ya ce Bala Lau arne ne, Kabiru Gombe arne ne.
Duk izalan Najeriya kafiri ne. Duk izalan Najeriya, Bala Lau kafiri ne. Kabiru Gombe kafiri ne. Fantami kafiri ne. Rigacikun kafiri ne. Jingir kafiri ne. Wanne kuma duk kafiri ne.
Kun ji? Bala Lau kafiri ne, Kabiru Gombe kafiri. Menene, ta ina suka kafirta? Ba su kafirta shugabannin da suke demokaradiyya ba. Bala Lau bai kafirta duk shugaban da ya shiga harkar demokaradiyya ba. Kabiru Gombe bai kafirta shugabannin da suka shiga demokaradiyya ba. To in baka kafirta kafirai ba, to kai ma ka zama arni. Kun gane jama'a? Ta inda Bala Lau da Kabiru Gombe da Pantami da Jingir da waye waɗanda ya lasafta ɗin nan, ta ina suka zama kafirai? Saboda ba su kafirta waɗanda su a wajensu arna ba ne, shine shugabanni. Duk wanda ya shiga tsarin da ba a aiki da shari'ar musulunci arne ne. Jama'a, yaya karatun yake a wajen Ahlus Sunna? Jama'a, ku biyo ni. Na yi alkawari ba zan tashi daga nan inda nake zaune ba sai na karanto maganar malami guda ɗaya bayan ɗaya, sai na karanto guda 10 cikin manya-manyan malaman addinin musulunci ƙarƙashin fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ula'ika humul kafirun. Sai na karanto maganar malami 10. In na ga dama zan iya karanto sama da haka, amma ina so in takaita akan 10 saboda abubuwan da za su biyo baya mu samu lokaci. ‘Yan uwa musulmi, kafin mu fara karanta maganar wani malami, yaya ka'idar take? Idan gwamnati tana aiki da abin da ba shari'ar musulunci ba, constitution, demokaradiyya, shi kenan kai tsaye sun zama arna? Duk shugaban da baya aiki da constitution arne ne, duk shugaban da baya aiki da Qur'ani da hadisi arne ne, a sallame shi daga musulunci, ko yaya abin yake? Yanda abin yake shine, yan uwa musulmi, idan gwamnati ba ta aiki da shari'ar musulunci, to akwai yanayi guda biyu. Za su iya kafirta su fita daga addinin musulunci a yanayi na farko. Akwai yanayi na biyu kuma, in sun kasance a kan yanayi na biyu, shi kuma babu damar a kafirta su, a fitar da su daga musulunci. Amma a wajen 'yan Boko Haram magana ɗaya ce kawai. Kawai ba sa aiki da Ƙur'ani da hadisi, ba sa aiki da shari'ar musulunci, shi kenan arna ne, wanda ya yadda da su shi ma arne ne. Allah ya sa kun gane jama'a bambancin Ahlus Sunna da Boko Haram a nan. Su babu zancen wai kashi biyu ne, akwai wanda ya kafirta, akwai wanda bai kafirta ba, a'a. Su duk wanda baya aiki da shari'a to ƙaulan wahidan arne ne a wajen Boko Haram, a wajen Muhammad Yusuf, a wajen tsohon nan na Bida, a wajen waɗannan matasan. To da haka in muka ɗauki yanayi na farko, yanayin da shugaba idan bai yi aiki da shari'a ba za a iya cewa ya kafirta, ya fita daga musulunci, wasu abubuwa ne guda biyar.